Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu nuna muku yadda ake siyan wato gift card a cikin wannan wato exchanger ɗin mai suna MooGold. Wadda a bidiyo na baya da muka yi, mun yi bidiyo akan yadda ake registration da kuma activation a cikin ita wannan wallet, ko in ce wannan exchanger. So kafin mu fara, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, sai ya daure ya taɓa mana alamar subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. So kamar yadda kuke gani, bayan mutum ya riga ya gama wato registration da kuma activation, ya yi komai da komai, so ga wani guri nan a nan ƙasa wajen search ɗin nan, so kawai nan mutum zai taɓa. Gashi nan an rubuta alamar searching, so kawai sai mutum ya taɓa. Bayan mutum ya taɓa shi, ya kawo mai inda zai yi rubutu, kawai sai mutum ya rubuta wato MooGold. So gashi nan kamar yadda kuke gani, so sai mutum ya searching ɗin wannan kalmar, ga ta nan, MooGold. So da ka yi searching ɗinta, za ka ga ya baka abubuwa guda biyu kamar haka. So akwai na farko, wato gift card ɗin, ga su nan guda biyu ne: akwai na INR, wato Indian rupee, sannan kuma akwai na USD, wato na dala kenan, wannan na biyun. So wannan na biyun shi mutum zai zaɓa, tunda mu muna so za mu yi amfani da USD, wato da dala. So kawai sai mutum ya yi selecting ɗin wannan, gashi nan na taɓa shi kamar yadda kuke gani. So da ka zaɓe shi, ya tafi kamar haka, so zai kawo ka wato wannan feji na gaba inda zai ce ma MooGold gift card ɗin nan, gashi nan USD. So za ku gan su, ga su nan: akwai na $5, akwai $10, akwai 20, akwai 25, akwai 50. So duk dai ga su nan. So sai ka tsaya ka karanta wannan jan rubutun sosai, ka ga abubuwan da suka faɗa a kai. To inda dai kuka ga jan rubutu, kun san ana so a bada attention a kai. So ga su nan dai kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne gift card ɗin. So bari mu zaɓi na farko, wato mai wannan $5 ɗin nan. So za mu zaɓi shi. So da ka taɓa shi, wannan na $5 ɗin, so za ka sa shi a cart ne, wato ya zama kamar ka siya amma baka biya ba. So ya danganta da katin da kake so ka yi amfani da shi. So kamar yadda kuka sani, muna da katika ya bambanta wato dala ɗinsu. So a nan gurin kun ga na sa $5, can nan kuma na sa 1. So in na sa wannan $5 kenan. So amma mutum zai iya shigowa ta cikin nan gurin ya canza. So za ka iya sa $5 idan Zenith ne za ka yi amfani da shi. Idan kuma wani katin ne kamar UBA ko GT, za ka iya sa $3. So amma bari mu bar shi a $5, wanda zai zama kamar 5 card, wanda zai zama kamar da Zenith kenan za mu yi amfani. So da ka sa shi haka, ka zaɓi 5 kenan. So kawai sai ka taɓa wato nan gurin da aka rubuta add to cart ɗin nan. So da ka taɓa wannan add to cart ɗin nan, so sai ka ɗan jira shi, so zai tafi sai ya ma adding ɗinsa a cikin cart. So gashi nan, bari mu ɗan jira. Gashi nan ya sa 5 MooGold gift card, gashi nan successful, mun sa su a cikin cart. So kawai sai mu yo ƙasa ga gurin da cart ɗin na yake. Ai kun san abin da ake nufi da cart ɗin nan, kamar in za ka yi siyayya, kamar irin ɗan kwandon nan da za ka sa abu a ciki. So gashi nan za ku gan shi a nan gurin. So kawai sai mutum ya taɓa, kun ganta nan number 5 a kai. So it means guda biyar kenan gift card muka yi order. So kawai sai mu taɓa shi. So da mun taɓa wannan wato cart ɗin nan, zai buɗe mana kamar haka. So gashi nan zai kawo mu wannan pejin again. Zai kawo mu wannan pejin again. Sai mu ɗan yo scrolling. So a nan ne za mu ga wato amount ɗin, wanda za ku ga ga amount ɗin nan, wato 2000, wato 233, wato duk guda ɗaya kenan. Ga balance ɗin nan kuma 11,165, wato 11,000 kenan za mu biya. So amma ba ainihin abin da za mu biya ba kenan, sabida a nan gurin ba su sa wato fee ɗinsu ba. So kun ga ga subtotal nan, sannan ga total nan, gashi nan 11,165 da kobo 75. To sai mun taɓa nan gurin da aka rubuta "proceed to check out" ɗin nan. So a nan ne za mu ga ainihin abin da za a yi charges ɗinmu. So gashi nan shi ma yana buɗewa. So bayan ya buɗe, zai kawo mu nan gurin, wato shine wajen check out, inda za mu ga ainihin abin da za a yi charges ɗinmu. So za mutum sai ya cike wannan form ɗin, gashi nan billing detail ne, sai ka sa sunanka a nan, nan ka sa last name ɗinka, sai nan gurin mutum ya sa region ɗinsa, sai wajen country mutum ya sa, sai kuma state mutum ya sa state ɗinsa. So bayan nan za ka ga a nan za mu ga ainihin abin da za mu biya. Ok, nan ƙasa gashi nan za ka ga komai da komai. So a A nan gurin za ku ga a nan gurin suke sa wajen katin. So amma ni na ga sun sa min wani bank transfer. So daidai nan gurin da aka rubuta bank transfer, a nan mutum zai ga wajen add new card ko kuma ya ga wajen add card. So a nan gurin za ka shiga, za ka zaɓe shi, za su nuna ma nan gurin da kuke gani. So ban san me yasa suka samun bank transfer ba. So amma a nan gurin mutum zai ga gurin da zai taɓa add card, sai ya sa wato detail ɗin card ɗinsa. Da ka sa detail ɗin card ɗinka, sai ka taɓa nan gurin da aka ce place order ɗin nan. So da ka taɓa wajen place order ɗin nan, so za ka ga order ɗinka ta tafi successful. So da order ɗinka ta tafi successful, kawai sai ka koma wato dashboard ɗinka gaba ɗaya kenan. Sai mutum ya dawo nan gurin wajen dashboard. So da ka zo wajen dashboard ɗinka, ga wani guri nan da aka ce wato license key ɗin nan, wannan ɗan alamar mukullin. So a nan mutum zai taɓa. So da ka taɓa wajen wannan license key ɗin, so za ka ga order ɗinka ta bayyana. So a nan ƙasa kun ga, sabida ban yi order ba, sun da ba su bani wajen kati ba, so kun ga ban yi order ba, shi isa bata fito ba. So amma da sun buɗe min wajen katin nan, a nan ƙasa, wato nan gurin kenan da aka rubuta wato order ID ɗin nan. So a nan gurin mutum zai ga orders ɗinsa gaba ɗaya da ya zai gansu a jere guda biyar ɗin, kowanne da serial number da kuma ID. So kawai wannan ID ɗin za ka ɗauka. So in ka ɗau wannan ID ɗin, so shine wato gift card ɗinka da ka siya. So abin bai fito gaba ɗaya ba ne, ko in ce wannan ɗin bai fito ba ne wajen katin nan. So shi isa ba ku ga ya buɗe min wajen katin ba da zan sa. So amma haka ake yi a wato purchasing na gift card a cikin wato Mugold ɗin nan. So ga waɗanda ba su san ya za a yi su siyar da nasu ba, so akwai waɗanda suke siya. So duk wanda ya yi, idan ma yana so zai siyar da gift card ɗin nasa, so akwai waɗanda za su siya su baka ribar ka. So suna siyan duk dala ɗaya a ₦660. So Allah ya ba mu sa'a, mun gode.